Min fajriha ila ghurubil musfiri. Azumi shine wato mutum ya kame da dukkan wani abu da yake sa ɗan adam ya karya masa azumi, shine ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai kusanci iyali ba daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa lokacin da wato rana ta faɗi. Idan muka kalli azumi a cikin haka, malamai suka ce akwai sirri guda biyu a cikinsa. Shine sirri na farko, wato tsakaninka ne da Ubangiji, domin bari ne, babu wanda ya san cewa ka bar ma'amala da iyalinka sai Allah. Babu wanda ya san cewa ka bar baka ci baka sha sai Allah. Domin idan baka yi tsakaninka da kai da Allah ba, idan ka ɓuya sai ka aikata abin da aka hana, babu wanda ya ganka. Saboda haka wannan sirrin ikhlasi ne a cikinsa mai ƙarfi. Sannan suka ce na biyu, wato yaƙi ne da shaiɗan da kuma korar shaiɗan daga kusa da kai. Domin yana daga cikin abin da shaiɗan yake samu ya baranƙan baranƙan ya samu kan bawa a kansa shine ƙaruwar sha'awa. Ƙaruwar sha'awa ita kuma tana samuwa ne da yawan cin abinci. Saboda haka shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi wanda yake ingantacce ke cewa dan inna shaytana yajri min ibni adama majarad dami. Manzon Allah ke cewa haƙiƙa shaiɗan yana gudana a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana a jikinka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ƙuntata hanyarsa da yunwa, ka ƙuntata hanyarsa da yunwa. Bi ma'ana idan kai azumi, in ji malamai suka ce to hanyar da zai yawo a cikin jininka sai ta zama ƙuntatacciya. Malamai suna magana akan azumi suka ce kowane azumi azumi ne, suka ce a'a, azumi kala uku ne. Akwai azumi na gama gari, shine azumi na gama garin mutane, ban ci abinci ba, ban sha abin sha ba, sannan ban yi sha'awa ba, wannan azumi ne. Sannan akwai azumi na manyan mutane waɗanda suke keɓantattu. Su wane ne? Su ne waɗanda idan suka yi azumi da waɗannan gaɓuɓuwansu ma suke yin azumi. Sannan kuma akwai azumi na uku, shine na ƙwalƙoluwa, shine azumin da wato waɗanda suka san Allah suka san meye azumi suke yin sa. Wannan shi kuma gaba ɗaya zuciyarsu ba ta komai, gaba ɗaya zuciyar ita ta yi azumi. Saboda haka duk lokacin da ka ga irin waɗannan bayin a cikin watan Ramadan, sai ma kai ma suka ƙara imani. In ka gansu a wajen ibada ne, in ka gansu karatun Alƙur'ani ne, duk inda ka gansu aikin alkhairi ne a watan Ramadan. Kamar watan Ramadan sun far komai, ba sa wani abu sai kawai tsakaninsu da su da Ubangiji. To wannan shine irin azumi na ƙwalƙoluwa. To ya za a yi alal kalli idan ba mu je na ƙwalƙoluwa ba, mu samu kanmu a na tsakiya, wanda shi ma azumi ne na mutane waɗanda suke masu girma a wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki? Malamai suka ce idan mutum yana son wannan azumin sai ya yi abubuwa guda shida. Na farko, ya yi azumi da baya ci baya sha ba sha'awa, sannan ya zamana cewa idansa ya yi azumi. Idansa ya yi azumi ta yadda cewa baya sa idansa a haramun, baya kallon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana shi, sannan kuma baya miƙa idansa zuwa ga abin da zai kai shi zuwa ga haramun. Suka ce to idan mutum ya yi wannan, ya ɗaga azuminsa daga na gama gari ya fara ɗagawa zuwa ya zama azumi wanda yake na sosai. Domin idanuwa ita ce hanyar da shi ɗin yake amfani da ita wajen nemo abin farautarsa. Idan ido bai gani ba, to da wahala kaga cewa wani abu ya riga ya bi shi. Amma idan ido ya gano abu, to shikenan shaiɗan ya samu hanyar da zai kai zuwa ga abin da yake nema. Na biyu shine harshen ɗan adam ya azumi, ya zamana cewa kada kai ƙarya, kada ka yi da wani, kada ka yi annamimanci, kada ka yi munafunci, kada ka yi alfasha, sannan kuma kada ka yi batsa, kada ka faɗi wata magana mara kyau. Domin malamai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da yawa mai azumi yana yin azumi babu abin da ya samu a cikin azuminsa sai kishirwa da yunwa.
Suka ce to wane ne mai yin azumin da ya samu wannan? Shine suka ce wanda ya yi azumin harshensa kuma shiga cikin wato mutuncin mutane. Duk lokacin da zaka zauna kai ta surutu, kai ta surutu, kai ta shiga nan ka ce wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, wane ya kaza, sai ka gama azumin ka, ladan ka kuma ya tafi wajen wani. Saboda ka ɗaga azumin ka da wannan. Suka ce na uku shine idan wato idonka yayi, harshenka yayi, sannan ya zamana cewa kunnenka yayi. Kada ka bari ka saurari wani abu mara kyau, kada ka kalli wani abu mara kyau me zai sa ka saurari wani abu. Kun ga 'yan uwa, a zamani a wannan lokacin babban masibar da muke ciki shine wayar da take hannunmu. Da yawa mukan yi azumi, amma azuminmu sai ya zama da cewa wayar da take da mu ta ɓata mana ita, domin mukan kalli abu mara kyau, mukan saurari abubuwa mara kyau tare da ita. Kai ko a gidajen rediyo wani lokacin da irin bin abubuwan 'yan siyasa sai su ɓata ma azuminka, domin kullum kana jin albatil, kana jin abu mara kyau, kana jin ƙarya, kana jin abubuwa marasa daɗi, sannan kuma kai ma bakinka ya tofa a ciki, kaga azuminka ya tafi. Saboda haka kai ƙoƙarinka ka kiyaye duk lokacin da zaka saurari wani abu, to ka tabbatar cewa kana azumi ka saurari wani abu wanda zai daɗa imaninka, ka saurari abu mai kyau ba wanda zai taɓa ka ba. Sannan suka ce na huɗu shine sauran gaban ka su yi. Kafarka tana yi, hannunka yana yi. Kada hannunka ya kai zuwa ka haramun, kada ka gaba ta tafi zuwa haramun. Dukkan wata gaba da jikinka ka kiyaye ta da cewa lalle ta tsaya tana aiki na gari, lalle ta kiyaye. Suka ce idan kai wannan, azumin ka ya fara iya saba kenan. Na biyar shine zama na cewa ka kula da abin da zaka buɗe baki da shi. Kada ka sha yunwa kuma ka je ka kai zuwa ga haramun. Kada ka sha yunwa sannan ka je ka ɗau abin wani, ko kuma ka kai ga wata shubha wacce take mara kyau ka kai zuwa bakinka. Suka ce mutumin da bai kula da abin da zai ci ba a cikin watan Ramadan kuma yana yin azumi, suka ce kwatankwacinsa kamar kwatankwacin mutumin da aka bashi sabon tufafi ne, a bashi sabuwar riga, mafi watakila a bashi sabuwar shadda, sai a ce nemo turare ka safa mata. Shikenan, maimakon ya ɗebo ya ne turare ya shafa mata, sai ya je ya nemo ruwan kwata sai ya shafa a matsayin turare. Kaga wannan farin kayan zai zama da cewa ya menene, ya lalace. Ko kuma ya ɗauko manja ya birshi ne jikinsa da shi, wannan farin kayan yana da ma'ana? Bai da wata ma'ana. Suka ce to mutumin da bai kula abin da zai ci ba a cikin watan Ramadan, idan ya buɗe baki, kwatankwacinsa kamar haka. Na shida shine sai ya zama na cewa idan ka gama azumin, bayan an sha ruwa, tsakaninka da kai da Ubangiji, shin Allah ya karɓi wannan azumin ko bai karɓe shi ba? Suka koma zuwa ga Ubangiji, kai ta istighfari, kai ta tuba zuwa ga Ubangiji, kai ta addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ya datar da kai ya karɓi wannan aikin da kai, domin aiki ne wanda Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya san menene shi, shi kaɗai ne yake ba da ladansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alhasanatu bi amsari amsalha. Dukkan ya aiki idan kai guda ɗaya ana baka 10 har a kai zuwa a baka ruɓanyi 700, amma banda azumi, domin azumi na Ubangiji maɗaukakin sarki ne, shi kaɗai ne yake wato ba da ladansa. Allah Maɗaukakin sarki shi ya san iya gwargwadon wato azumin ladan azumi. Saboda haka ya dace mu yi iya ƙoƙarinmu mu ringa halarto ma'anonin azumi, mu ringa gano menene azumi, domin gaɓunan mu su yi azumi, zuciyarmu ta yi azumi, mu ƙoƙari mu gyara wannan lokacin tsakaninmu da mu da Ubangijinmu. Domin Hassan al-Basri yana faɗa yana cewa ku sani cewa watan Ramadan shine abin da Hausawa suke cewa wato wajen sha. Za a yi gudu a je a dawo ko a wani abu, sai a sa wani abu a kafa shi, sai a ce to duk wanda ya je ya kewayo ya zo nan wajen ya sha. Ya ce to watan Ramadan shine duk fagamniyarka, duk iya abin da zaka fita na wato gasarka, ka je ka gama gudunka, inda zaka dawo ka zo shine watan Ramadan. Hassan al-Basri ke faɗa. Ita saboda haka to idan Allah ya datar da kai ka riske shi, to kai ka kai inda ruwa ta sha. Abin da za ka yi sai kai ƙoƙari ka dage don ka samu abin da yake cikinsa Wato na albarka da kuma na lada da abin da Allah maɗaukakin sarki ya tanada. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya datar da mu ga wannan lokaci. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, yadda ya sa muka ga farkonsa, Allah ka sa a idar tare da mu. Allah ka datar da mu da yin ibada a cikinsa. Allah ka datar da mu da karɓa. Allah ka ɗaga darajar mu. Allah ka ‘yanta mu daga wuta. Allah ka ji kan iyayenmu, ka yi musu rahama, ka gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da ita, Allah ka inganta mana ita. Allah ka hore wa bayinka. Allah ka hore wa bayinka. Allah ka hore wa bayinka. Ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ka albarkace mu, ka albarkaci iyalinmu, ka albarkaci ƙasanmu. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.